Arafat sunan duwatsun da suka kewaye gurin ne. To da shi yasa wannan ya zo mufrad, wannan ya zo jam'i. Arfa, rana Arfa, wato sunan ranar ne, ita ce mai sunan. Arafat kuma shine sun masu faiza afattu min Arafat. To da sunan wancan sunan zaman ne, wannan kuma sunan makan ne. Wannan su ne kauli biyar da aka yi dangane ga sunan, amma malamai sun fi tafiya akan guda biyu. Na farko shine wato Allah ta'ala sunan guri ne, shi kuma Arfa sunan rana ne. Rana ita ce mai sunan, so ko ina take a duniya za a kira ta Arfa, amma Arafat kuma sunan makan ne. Wato sai haɗa sunan zaman ne da sunan makan. Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, falala wannan rana. Akwai falala mai tarin yawa. Akwai malamin da ya rubuta falala 55, Sheikh Munajjid ya rubuta 55 fadalat yawm Arfa, wato 55 na falalar rana Arfa. To amma muhimmai daga ciki guda huɗu ne. Muhimmai daga cikin abubuwan da ya kawo guda 55 akan falalar rana Arfa, don ka ɗauki guda huɗu za su iya wakiltar ragowar. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta kuma shi yake zaɓi. Allah ta'ala da ya tashi ya halicci sammai bakwai, sai ya fifita saman bakwai duk ta fi ragowar guda shida. Da ya tashi halittar mutane sai ya halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk ya fi kowa daraja a cikin mutanen. Da ya halicci mala'iku sai ya halicci mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril duk ya fi ragowar mala'iku. Haka da Allah ya halicci duniya sai Maka tafi ko ina daraja. Sannan da ya yi ɗakuna sai ɗakin Ka'aba ya fi kowane ɗaki daraja. To haka nan kuma a wannan rana sai Allah ya sanya wannan gurare guda 10 waɗanda ake aiwatar da aikin hajji a cikinsu. Gurare 10 ne, ko manasik ko abubuwan da Allah ya kafa domin a ga aikin hajji guda 10 ne. Na farko akwai shi ɗakin Allah wanda ake kewa shi, wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan akwai alhajar al aswad, wanda in ka sumbace shi Allah zai masa harshe, zai masa ido, zai masa baki, zai ba da shaida akan duk wanda ya sumbace shi ranar alkiyama. Sannan akwai na uku shine Hatim, wanda Hatim ɗin nan shine ake kira ko Hijir Ismail, amma Hatim din yafi, shine dan wannan dan ƙawanya ko da'ira na gini da ke jikin Ka'aba, wanda shashinsa yana cikin ainihin asalin Ka'aba ne. Ko mutum ya samu ya shiga nan gurin kamar yayi sallah ne a cikin Ka'aba. Sannan na huɗu shine Maqamu Ibrahim, da Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ko wattakhazu, wurin bayan Maqamu Ibrahim da ake yin sallah. Na biyar shine Safa da Marwa, wannan dutse da ake hawa, shi ma yana da tarihinsa. Na shida shine Muna, inda muka zo yanzu. Na bakwai shine Arfa, wanda za mu je gobe. Na takwas shine Muzdalifa, wanda za mu je mu yi wato mu kwana a can. Sai kuma na 10 shine Jamra, ko na tara shine Jamra, inda za a je a yi wato jifa. To waɗannan gurare su ake kira wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min, su ne sha'air na addini. Wani gurin zaka ga aje, wani gurin a wuni, wani gurin a kwana, kowanne akwai abin da Allah yake so a yi a gurin. To babban daraja shine Allah ya keɓance wannan rana a cikin kwana 360 da ake da shi na shekara. Babu wata rana da take da daraja kamar ranar Arfa. Kamar yadda babu wani dare mai daraja kamar daren Lailatul Qadari, to babu wata rana mai daraja kuma kamar ranar Arfa. Sannan abu na biyu, Allah ta'ala yana tsinkayowa a ranar, yana sakkowa a ranar saukowa da ta dace da shi. Akwai nuzulul ilahi wanda yake yi duk lokacin asuba, akwai kuma sauka da Allah yake don ya ƙara wa bayinsa daraja da kuma ranar, wanda hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Sannan abu na uku, lokacin da Allah ya halicce mu, mala'iku sun ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To lokacin da jama'a suka bar, masu mulki suka bar harkokin mulkinsu, ɗan kasuwa suka bar kasuwancinsu, kowa ya bar sana'arsa, ya bar aikinsa, ya bar jin daɗinsa, ya bar iyalansa, ya bar garinsu, ya bar ƙasarsu, wani daga nesa nesa, wani daga nesa mafi kusa, wani a ruwa, wani ta ruwa, wani ta sama, wani ta ƙasa. Aka aje komai aka zo aka taru. Kuma sannan duk wani alama da zai nuna kwalliya an ciccire shi, ba wanda ya sa shadda ko lesi ko boyel, babu alfaharin kayayyaki. To wannan ɗin sai Allah ta'ala yake wato nuna mala'iku wato abin da ake kira mubaha, wato yana alfahari da mu, kasancewa mun bar komai mun zo mun taru saboda shi.
Sai dinga ce mala'iku, ku duba bayina, ku duba bayina, sun bar komai, sun rabu da komai, sun taho da gurare daban-daban, sun zo sun haɗu a inda nace su haɗu. Da haka mala'iku na, ku zama shaida, duk na yafe musu gaba. Ku zama shaida, duk na yafe musu. To wannan shine babban makasudin zuwa gurin na, a ce an yafe maka. Sannan abu na uku, addu'a a gurin. Babu wata rana da za ka yi addu'a a duk kwana 360 na shekara, babu wata rana da za ka yi addu'a mai saurin shiga, mai saurin tafiya, mai saurin karɓuwa kamar addu'a da za ka yi a ranar Arfa. Bisa kuka ga take ake wa Allah, an yi take, an yi take, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai kuma ka daga hannu, Allah buƙata ta, Allah damuwa ta, Allah ciwo na, Allah ƙasa ta, Allah gafararka, Allah jin kanka, Allah rahamarka, Allah duniya, Allah lahira, Allah duka. Allah mu gama duniya lafiya, Allah matan mu kai musu albarka, ƴaƴan mu kai musu albarka, ƙasar mu kai mata albarka, kawo mana da bala'i, iyayen mu masu rai, Allah ka sa mu da su mu cika da imani, wanda suka rasu Allah ka kai rahama kabarin su, ka sa su gama, ka sa su haɗu da rahamarka da jin kanka. Mutum ya ta roƙo, ya fara daga kansa, ya tsallaka iyayensa, ya tsallaka musulmin duniya. Mai da annabi ya ce rabbana gafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ni kai mun gafara, ka wa iyayena gafara da kuma sauran mu'minai ko ina suke, kai musu gafara. Kuma wannan addu'a tana da muhimmanci a wannan rana, bayan kasancewa ta zaɓaɓɓiyar rana, kasancewa ta Allah yana saukowa, yana alfahari wa mala'iku a kanmu. Sannan abu na huɗu kuma addu'ar da ake yi a gurin, ana yin addu'a. Sannan abu na biyar, yana nuna maka ala tashin alkiyama. Domin alkiyama shine Allah ya ce la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Ba a zuwa alkiyama sai an mutu. In an mutu za a wa mutum wanka, a yi masa sallah, a sa masa likafani, a binne shi. Akwai alhajin da ya mutu ranar Arfa. Da ya mutu ranar Arfa aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ku yi masa wanka, kar ku sa masa turare saboda har yanzu Alhaji ne. Kar ku rufe masa kansa saboda ba a rufe Alhaji kai. Ita gawar Arfa ma ta bambanta, wanda ya mutu a filin Arfa ko ya mutu yana aikin haji, to shi gawarsa ma abin sauran abubuwan da ake gawa shi ba a masa, ba a sa masa turare, ba a rufe masa kai. Sai ce a je a binne shi a haka domin zai tashi a gaban Allah yana labbaik Allahumma labbaik. Ana tashin sa kiyama kawai abin da zai fara, tunda yana tsakar talbiya ya rasu, sai kawai ce labbaik Allahumma labbaik. To wanda ya tashi a lahira ya ce labbaik Allahumma labbaik, yaya kake ji? Shi yasa ya ce fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Za a tashe shi ranar alkiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik. Kun ga wannan darajojin ne suka sa muka bar komai muka taho wannan guri. To mu mai da hankali akan amfanuwa da waɗannan abubuwa kusan guda biyar ko shida a taƙaice waɗanda suka shafi wato wanda raga muku 55 aka kawo, amma waɗannan su ne muhimmai. To me sunnonin wannan rana a tartibin aikinta? Farko dai za mu kwana a nan. Yanzu da mu da za mu isha, za mu kwanta mu bacci. Idan mutum ya kwanta ya bacci, in an tashi an yi sallah asuba, za a ci gaba da addu'o'i har sai an ga rana ta fito. Idan rana ta fito, to sai kuma a tafi zuwa Arfa. In an je Arfa, mutum yana son ya bacci ya baccinsa, yana son ya huta ya huta, saboda lokacin arfan bai ba. Har sai azahar ta yi, liman zai zo. To kafin ka bar nan an so kai wanka, shine abu na farko. Na farko dai ka kwana a nan ka bari sai rana ta fito. Na biyu, kafin ka tafi kai wanka, amma wajen wanka a kula ka a sa turare, tunda har yanzu kai akwai abubuwan nan guda 10 wanda mun yi bayanin su waɗanda suka haramta ga Alhaji. Kai har yanzu in kai ɗaya daga ciki sai ka yanka rago.
Na'am.
A kiyaye waɗannan abubuwan guda 10. Daga ciki akwai yanke farce. Yanzu a haka ba za ka yanke farce ba, ba za ka aske gashin kanka ba a yanzu haka, ba za ka yi wannan ba, ba za ka shafa turare mai ƙamshi ba. Haka duk wani abu mai ƙamshi ma, in dai ba irin wanda aka sa ƙanshin kawai dan nakaha, irin wanda kamar za ka wani sabulu za a ɗan sa masa ɗan ƙamshi haka, amma irin su turaren wuta, su turaren fesawa, duk ba za ka karya bishiya haka kawai ka ga bishiya ka karye a cikin harami ba. Sannan ko ba za ka yi farauta ba, ba za ka sa hula a kanka ba, ka ɗaure shi babu matsala. Sai kuma a ce watakila lema saboda rana. Waɗannan abun guda biyar an yi sauƙi cewa ana iya yin su, amma waɗancan abun guda tara dole mutum ba za ka nemi aure wani ya ɗaura maka aure ko ka ɗaura auren ko a ɗaura maka ana cikin wannan yanayin. Ba za ka yi waya gida ka ce ya amaryan nan an shirya da Allah je a je a ɗauro mu aure, ko kuma ka aure ba ko a aura ma ba.
Ko ba za ka je ka rungumi matarka ba yanzu haka, kuma sannan in ka sadu da ita hajjin ma ya lalace. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda su ainihin suka shafi wanda yake cikin harama da aikin hajji ba ne. To har yanzu wannan dokar tana aiki har sai ranar 10 ga wata dokar za ta fara raguwa. To kun ga ashe kenan ka tashi za ka yi wanka, shine sunna ta farko, ka bari rana ta fito sannan ka yi wanka. In ka yi wanka sai kuma mutum ya tafi yana talbiya. Za mu ci gaba talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har a isa filin Arfa. In an isa filin Arfa, mutum ya samu ko bacci zai, ko huta zai, ko karatun Qur'ani zai, har ya jira lokacin sallah ta yi. Lokacin sallah liman zai zo ya mana huɗuba. Za a kira sallah, kiran sallah ɗaya, saboda sallah biyu za a yi, amma kiran sallah ɗaya za a yi, za kuma a tayar da iƙama guda biyu. Kiran sallah ɗaya, iƙama guda biyu. Idan aka yi wannan sallah za a yi ta raka'a huɗu ne, azahar biyu, la'asar biyu. Za a yi jam'i, jam'u taqdim, ba jam'u ta'khir ba. Ma'ana lokacin azahar yayi, za a yi a haɗa azahar da la'asar. Sai dai shi wannan kiran sallah ba a yin sa sai an gama ma huɗuba tukunna. Ita wannan huɗuba za a jawo hankalinmu ne duk musulmin duniya kan haɗin kai, akan son juna, akan tauhidi, akan bauta Allah, akan neman da Allah ya mana ta musulunci, akan waɗannan ake yin huɗuba. In an gama wannan huɗuba, za a yi sallah raka'a biyu azahar. A karatunta ko da ta dace da juma'a, gobe za ka ga karatun a ɓoye za a yi. Ta yi ka ce to ina juma'a? Juma'a ita ma ta bi lissafi. In juma'a ta haɗu da Arfa, to wanda suke filin Arfa su ba juma'a kansu. Za su yi azahar ne raka'a biyu kuma karatunta a ɓoye. Kuma a tashi a yi la'asar guda biyu, ita ma karatunta a ɓoye, amma sai an yi iƙama a tsakani. Kun ga sunnonin suna tafiya. Daga nan an ba mutum dama, da an yi sallan nan, to ka samu kuma ka shagala da ambaton Allah, ka shagala tasbihi, ka shagala da tahmidi. Ana so mutumin da zai tsaya a wannan lokaci ya zama ya yi alwala kuma ya fuskanci gabas. Lokacin da kake addu'a, kai alwala ka fuskanci gabas, amma ba sharadi ne sai ka tsaya yadda na tsaya haka ba. Haka ji an ce tsayuwa Arfa, ka ɗauka dole sai a tsaye. A kwance kana ambaton Allah, a zaune kana ambaton Allah, a tsaye ko ka tsaya ka zauna, dole ka tsaya a gurin har sai rana ta faɗi. Wanda ya bar gurin na rana bata faɗi ba, ba wai bai yi tsayuwa Arfa ba, ya yi tsayuwa Arfa, amma ana son ka haɗa rana da dare. To kai sai ka samu rana baka tsaya dare yayi ba. Kaga ka yi tsayuwa Arfa amma iya rana, wanda ake son tunda ka shigo da rana ka bari sai dare yayi. To kuma a nan idan mutum ya tsaya a rana kaɗai bai bari dare yayi ba, tsayuwa arfansa yayi amma sai ya yanka saboda rashin jiran dare. Saɓanin wanda ya makara bai shigo ba har sai da dare yayi. Shi wanda bai shigo ba sai da dare yayi, in ya tsaya a daren ma ya isa. Kuma tsayuwar arfan nan za ku ga ana ɗauko marasa lafiya ana zuwa da su, saboda ko karyewa kai ko rauni ka ji, zo a yi ƙoƙari a kawo ka wurin nan kafin don ka samu tsayuwar Arfa. Wani abu an kawo shi a gadon rashin lafiya, wasu ma ambulance ake kawo su. Wasu ma idan ciwo ya ciwo ma ba za su iya sauka ma, ko ta jirgi aka wuce da kai ta kan gurin, ka yi tsayuwar Arfa. A wuce da kai ta jirgi ma, malamai sun yi fatawa cewa da niyan hajji ka zo daidai gurin cewa nan ne saitin Arfa, sai jirgi ya wuce tare da ka tsaya, to wannan ɗan wucewa da aka yi ɗan fit ɗin nan shi ma a cikin Arfa yake. Saboda ta iya yiwuwa wata rana zamani ya kawo ai haka, shi sa malamai suka duba yiwuwan haka. To sannan Arafan nan tana da iyaka. Akwai iyakanta ta gabas, akwai iyakanta ta yamma, akwai iyakanta ta kudu, akwai iyakanta ta arewa. Waɗannan iyakoki yanzu an hutar da mu, ba za mu iya gano iyakokin ba, amma an sassa mana alamomi. Za ka ga an sa ta Arafat start from here. Ka ga nuna maka kakka fita waje, ya zama kana ciki, kakka zama kana waje lokacin da kake abin ɗin Arfa. To wannan su ne mahimman abubuwa na ranar Arfa. A cikin waɗannan abubuwa guda huɗu na farko, akwai kuma makaruhi guda biyu, abin da ba a son yi a filin Arfa. Na farko, ba a nafilfili. Ba a yin nafilfili. Kada ka je kai nafila, kaga an yi azahar, an yi la'asar, ka tashi kai ta nafila. Ba a yin nafila kwata-kwata, makaruhi ne. Sannan ba a yin azumin ranar Arfa kuma ga wanda yake filin Arfa. Ga su ibada ne da sallah da azumi. Kun ba shari'a ba, ya za a ce azumi ga wani ya zama makaruhi, sallah ta zama makaruhi ga wani? Amma wanda yake wajen nan baya yin aikin haji, shi kuma an so ya azumi, za a kankare masa zunubin shekara 2. Kai kuma da kake ciki ba a so kai azumin ba. Wanda ko ke waje, saboda kai ladan da kake samu ya fi ƙarfin kankarar zunubin shekara 2. Wannan sauran musulmin duniya ne Allah ya musu su ma ni'ima, kada Arfa ta wuce ya zama iya masu filin Arfa ne kawai suka amfana.
Sai zama mu da muke filin Arfa, idan Allah ya karɓa, to zai dawo da mu kamar ranar da mahaifiyarmu ta haife mu. Sauran musulmin duniya kuma na kasu zauna haka baka samu daman zuwa ba, sai aka ce kai azumin Arfa, za a kankare maka zunubin shekara ɗaya da ya wuce da kuma shekara ɗaya mai zuwa. Kaga ai akalla mutum ya samu, sai azumin nan. Wannan shine a taƙaice abubuwan da za su faru a filin Arfa. Zan gayyato Malam Saminu ya ƙara fito mana da wasu abubuwa, sannan sai a ba da dama a yi tambayoyi. Zo malam, ka zo mana. Ai nan umarni ake ba a karama kalla da shugabanci. Ni nake naɗa, ni nake cirewa.
Malam Saminu, ka zo, za ka zo kai ƙarin bayani. Abin da zan ƙara a kan abin da malam ya faɗa. To Allah, mutanenmu a gida ku sanar da su falalar, in kun manta kenan ba ku ba. Falalar da garaɓasa da alkhairin azumtar gobe ranar Arfa. Kar ku damu da cewa a ai ranar Juma'a ba a yin azumi. Eh, idan kana nufin dan tana Juma'a ko dan tana Asabar. Imam Ahmad an tambaye shi yake cewa kai azumin ka ko da Juma'a ne, kai ba Juma'a kake nufin ka azumta ba, Filin Arfa kake so ka saboda haka ku gaya ma ƴan uwa a gida.
Arfa.
Ɗaya kenan. Na biyu, mafi alkhairin addu'a a gobe ita ce wancan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, har zuwa ƙarshe. To wannan bai tsaya ga waɗanda ke filin Arfa ba kawai, don cewa yi addu'ar Arfa bai ce ga wanda ke filin Arfa ba. Saboda haka ƴan uwa a gida su ma a sanar da su su yawaita wannan addu'a saboda alkhairin da ke ciki. Wannan shi ne ɗan ƙarin zan kafin Malam Saminu zuwa.
Malam Saminu, tafaddal. Tambaya za a amsa iya ta Arfa ne, saboda ba ma so a dinga rikicewa, kowane lokaci a yi shi shi kadai. Shine zaka gane kowace rana ga ibada.
Malam, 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 na ba. Gabanin sa, muna samun sauka mana introduce da malam ga masu kallon mu.
Na'am.
A matsayin malam ka gaito shi, malam.
Malam Saminu.
Eh, malam an san ka, an san Malam Usman, amma na san mata waɗanda suke da wuri ba kowa ya san malam ba ko? Bismillah.
Sheikh Malam Saminu Abdulkadir malami ne a jihar Kano, kuma yana gabatar da bayan majalisi da yake da shi da limanci da yake yi, akwai tarihi, akwai koyar da aikin ibada da sauran abubuwa da suka shafi. Malami ne kuma ɗan jarida, kuma limami ne, kuma malamin islamiyya ne, kuma malamin tauƙiya ne a aikin hajji. To, duk ya haɗa. To malam, ƙara mana bayani.
To, wato, ala kulli halin bayin Allah, umarni ne na malam, amma banda umarni na babu malam, Allah ya saka masa, ya gaya mana nan Mina da muke ciki yana cikin harami. Da yawa mutane idan an ce harami sai suke ɗauka kamar ginin masallacin da yake kewaye da ɗakin Allah shi kaɗai shine iyakacin sa harami, ba kuma shine harami ba. Malam ya yi mana bayani, mala'ika Jibril Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi, ya zo ya nuna wa Annabi Ibrahim wannan iyaka. To nan Mina ɗin nan tana cikin wannan iyaka ɗin. Don haka duk alfarmar da cikin garin Makka yake da shi, nan yana da shi. Kakka yadda ka ɓata lokacin ka ko ƙaƙa a wannan lokaci a cikin wannan guri ba tare da wani abu na ambatan Allah ko na ibada ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan maki ne a gurin ku, ku riƙe shi a matsayin maki. Yanzu nan sai ya biyo nan, yar wayan nan ta hannu, sai ka ga idan ka shiga yanar gizo-gizo sai ka yi awa 2 kana ta shiririta, kana ta shirme. Ba wai kuma ina nufin duk wanda ya riƙe waya kamar yana shi, a'a, akwai wanda Qur'ani ne a cikin wayarsa ya buɗe na karanta. Amma dai ala kulli halin muhim, malam ya ja hankalin wannan sarari yana cikin harami. Harami ne wanda kuma bai kamata mu ɓata lokacin mu a cikin wannan guri ba, ba mu ci ganimar wannan guri ba. Allah ya saka malam da alkhairi. Sannan abu na biyu da zan ja hankalin mu shine game da gobe, ranar Arfa, rana mai girma, rana ta daraja, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafarta wa bayi da yawa, ranar da Allah yake yanta waɗansu daga wuta ya mai da su aljanna, ranar da Allah yake gafarta mana, ran da Allah yake karɓar tubanmu. To wannan rana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen mu kula da ita. Malam ya gaya mana, tsayuwar Arfan nan ba sai ka yi a zaune ba, ba sai ka yi a tsaye ba, duk yanayin da ya zo maka. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Dan haka ka iya zama, ka iya tashi, ka iya tsayawa. Amma a cikin bayanin malam ya ja hankalinmu, wannan zikiri da malam ya gaya mana, hadisin manzon Allah ya kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa.
Ya ce mafi alkhairin addu'a, addu'ar ranar Arfa, amma mafi alkhairin abin da ni na faɗa da annabawan da suka zo kafin ni. Sai manzon Allah ya kawo wannan zikiri da malam ya ja hankalinmu na lallai lallai mu tsaya a kansa mu riƙa yi. Cikin magabata an samu haka suke yi, da sun yi wannan zikiri sai su yi addu'a, su yi addu'a, sai a kuma yin zikirin, sai a yi addu'a, addu'a, a yi waɗansu azkarin, sai a yi wannan zikirin har lokaci ya wuce. A jawabin malam kuma na ɗazu ya gaya mana gurare da ake amsa addu'a. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya gaya mana ranar Arfa tana cikin guraren da ake amsa addu'a. Har ma shi Abdullahi dan Abbas ya faɗi wata magana mai ban sha'awa, ya ce sanda aka yi aikin haji da Annabi, yana bayan ma'aikin Allah, duk inda ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannu, ya nace da ɗaga hannu a gurin, to shi Abdullahi dan Abbas sai ya zana wannan guri cewa yana daga cikin gurin da ake karɓa addu'a. To ranar Arfa manzon Allah da ya ɗaga hannunsa saboda roƙon Allah da ɗaga hannun, yana kan taguwarsa Kaswa'a, har sai da ta kai haraminsa, da ya ɗaga hannun ya buɗe har sai da aka riga gano farin tsakiyar hammatarsa mai albarka. Har ma kuma da aka larra masa ta faɗi, bai saki wato hannunsa guda biyu ya ɗauko ba, a'a, ɗaya hannun yana sama da ɗaya ya sunkuyo ya ja akalar don ya nuna mana mai muhimmancin miƙa hannu wajen roƙon Allah a gobe insha Allah ta'ala. To wannan shine dai ɗan abin da zan sake maimaita mana a jawabin malam. Malam, Allah ya saka da Allah ya magabata.
Ɗazu na ba ku bara dama. Na gaya muku gurare guda shida na sirrin aikin haji inda ake amsa addu'a guda shida. Wanda ba su ji ba, wali baligu shahida minkum ga'iba. Wanda suka ji waɗannan gurare da na lissafo guda shida, wanda Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, to su ga waɗanda ba su ji ba. Wanda ba su ji kuma suke buƙatar a maimaita, sai a maimaita. Tunda nan gurin wajen aikin
A maimaita bayan sallar isha'i mu.
Na'am?
Bayan sallar isha'i.
Bayan sallar isha'i ko?
Eh.
To a bar maimaitawan na lokutan nan guda shida da ake amsa addu'a, ko inda Annabi sai ya dogo addu'a, a bashi sai bayan isha insha Allah.
Sai tambaya.
Akwai masu tambaya.